Makasudin wannan taro, ana yin sa shekara-shekara ne, ana kiransa Gulf Information Technology Exhibition, wanda akan samu ƙasashe kamar 120 zuwa da 40 da suka zo su halarta. Babban abubuwa da ake, na farko, ana kawo ci gaba da aka yi a duniya a cikin shekara ɗaya a wannan wurin, da kuma abin da ake tsammanin za a yi a shekara mai zuwa ta gaba insha Allah. Sannan akan zo da matasa da suke da fasahar kirkirar na'urar fasahar zamani, a sa musu musabaka da tsere-tsere, a samu suwaye suka yi na ɗaya, suwaye suka yi nasara, a ba su kyaututtuka, kuma a ga kamfanin da ke da sha'awar su shigo su zuba hannun jari a cikin wannan fasahar da matasa ke da shi. To wannan shine na jagoranci tawagar Najeriya zuwa ga wannan matsayi, wanda ina ciki, shi DG na NITDA yana ciki, EVC na NCC yana ciki, da MD na Galaxy Backbone, da kuma shugaban NIPOST, da kuma mukaddashin sakatare na USPF. Su dukkaninsu a matsayin tawaga da in jagoranta ne don halartar wannan taro.
An ce a wurin taron ɗan Najeriya ne.
To, akwai farin ciki matuƙa da gaske. Yanzu fitowar mu a nan wurin, maganar muke yi cewa an samu ɗan Najeriya daga jihar Katsina, sunansa Abdulkarim, ya ƙirƙiro wani abu da ake kiransa Ciniki Guard, wato wata na'ura ce ta a ɓangaren artificial intelligence. Amfanin da shi ne a cikin ofis ko a kasuwa ko a shopping mall, idan mutum ya zo wani abu da ya zama abun zargi, ko ɗan ɗauki wani abu ya sa aljihunsa, ko ɗan wasu motsi da ya dace a zarge shi, na'urar za ta yi alerting masu gadi a kan kwamfuta cewa ga wani yana wani abu a ɓoye a lungu. Yadda ake da shopping mall manya, mutum ya ɗauki wani abu ya je ya cire tag ya sa aljihu. Amfanin na'urar ba CCTV ba ne, amma tana detecting wani abun da mutum ya wanda yake abun zargi, sai ta nusar da wanda suke gadin wurin ta kwamfuta, ko kuma sai su saka ido a kansa. To wannan matashin, cikin taimakon Allah, a ɓangaren artificial intelligence shi ya yi na ɗaya a cikin mutane 770 daga ƙasa 74. To, cikin taimakon Allah, duk wanda ya kula zai ga an yi nasarori da yawa. Na farko, yanzu wannan ita kanta nasara ce. In na da zan je na isar da saƙon zuwa ga.